Littafin Tana da Zurfi kashi na huɗu. Ah, haka haka Hajiya Bilki take ta faman shishsheƙa, tana faman jan yawu, tana faman ƙara wani shishshita saboda wayannan yaran nata ɗin sun kai ta yadda take da buƙata. Dama ita damuwanta kawai shine muddin za ta samu mata ko da guda biyu ne, ta tabbata da cewa in dai tsofin hannu ne to za su mata abubuwan da take da buƙata. Shi yasa ita ta fi damuwa da ma mata akan maza. Kawai sai dai in bata samu matan ba ne take buƙatar namiji. Sannan kuma tana son namiji kan sosai babu laifi, sai dai mazan ne sai a hankali. Ba ta iya samun wanda suke gamsar da ita sosai. Ta fi son namiji, in dai namiji ne zai hau kanta, ya zamana ya fi ƙarfinta, ya zamana tana magiya akan cewa ya ɗaga ta, ya zamana sandan girmansa ko in ce zalmalononsa ya kai kamu nawa, sannan yana da kauri kuma yana da ƙarfi, sannan kuma yana da ƙarfin jure jaraba. Amma ba a ce wai da zarar namiji ya fara abu ya faɗo ba. Ita ba ta mu'amala da irin wannan mazajen ɗin. Shi ya sa ma ba ta cika neman su ba. Ta fi gane mata saboda mata duk yadda za a yi dai da su kai ta inda take da buƙata. Wannan kenan. Gefen Jabir kuwa da Shamsiyya. A hankali Jabir yake yi mata kissing, yana tsotson nan, ya lashe nan, ya tsotsi nan, ya ja nan, ya matse nan. Haka yake ta faman yi mata abubuwan da yake da buƙata. Wata ƴar ƙaramar yaloliyar riga ne a jikin Shamsiyya, daga ita kuma sai fanti, shine kaɗai a jikinta. Jabir ya ma kasa nutsuwa domin ya zare mata kayan da yake jikinta. A hakan kawai yake bi yake mata kissing, yake kama nan yake tsotsa nan saboda jarabansa da sha'awansa ba ƙaramin tashi suka yi ba. Saboda Allah ya yi shi yana da ƙarfin sha'awa sosai matuƙa. Shi kaɗai ya san idan ya kalla macen da yake so ya yake ƙarewa da kansa. Shi kaɗai ya san wani irin hali yake shiga. Wannan dalilin ne ya saka gaba ɗaya shi baya ma cikin hayyacinsa da zai samu ya raba ta da kayan jikinta. Ya fi so ya yi a hakan. Hakan ko aka yi, ita ne ma ta taimaka masa wajen zare ɗan yalolon rigantar nan, sannan fantinta ma bai ma cire mata ba. Kawai ɗaga ta yi caɓat kamar wata 'yar bebi, ya kai ta cikin bahon wanka. A cikin bahon wanka sun zo wanka fa, amma ko wankan nan fa kasa yiwuwa ta yi saboda a hankali ya gaya mata a kunne ya ce, "Wallahi wankan nan ba zai yiwu ba gaskiya saboda ina hannu, ni na san me nake ji." Shamsiyya ta yi ajiyan zuciya kaɗan ta ce, "To, idan ma kana da buƙata ta, kar ka manta fa akwai fanti fa a jikina wanda baka cire ba. Haka zalika rigan sama ma ni na cire maka, haka zalika rigan ciki ma ni na cire maka. So kake yi fantin ne ma shi zan cire maka? Gaskiya ina ga idan fanti ma ni zan cire maka, to ina ga baka shirya kwanciya da ni ba ne, baka shirya mu'amala da ni ba ne." Da sauri ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ni gaba ɗaya ma ban kula ba. Wallahi gaba ɗaya na riga na ruɗe saboda ke kin san ke ɗin ce." Sai a hankali ta ce, "Hmm, za ka fara min zaƙin baki ko? Wallahi ba haka ba ne, kin san ke ɗin ne." Sai a hankali. Mutum in ba nutsuwa yayi ba, ba lallai ba ne yayi abun da ya kamata. To yanzu kan za ka cire mini ko kuma za ka tsaya yi mini zaƙin baki? Ya ce, "Wallahi zan cire miki." A hankali ya zare mata fantin da yake jikinta. Wurin zarewan ma sai da ya manna hannunsa a kan ɗan dabinonta. Ta yi wani ajiyan zuciya, ta yi wani tashi. "Yaya dai, yaya dai Shamsu baby?" Ta ce, "Ni wallahi ba na son iskanci. Kai ba za ka taɓa yin abun da ya kamata ba sai ka shiga hakkin mutum. To ai na gan shi ne, shi yasa nace bari in taɓa shi in ji ko yaya dai ko kina nan. Ko are you together with me? Ka san dai ina together da kai, in ba haka ba zan baka kaina ne?" Shi kenan, na ji wannan kenan. Gefen Abbas kuwa, sorry, gefen Abdallah kuwa, ko in ce Abdullahi da matansa Na'ima. Haka zalika yanzu ma suna kwance a ɗaki. Suna ta faman jin soyayyar junansu a cikin birnin zuciyarsu. Amma har yanzu Abdul bai samu dama a wajen Na'ima ba, bai samu daman da yake da buƙata ba. Ajiye ta yayi a kan gado ya ce, "In tambaye ki mana, kina ga yanzu haka za mu ci gaba da tafiya da rayuwar mu? Babu wani canji? Kin san cewa ina da buƙatan ki, ina da buƙatan mace a rayuwata. Amma ta ya za a yi Ki bar ni in ta faman shan wahala haka? Ke kin san cewa ina da buƙatar mace a rayuwata, amma kin bar ni ni kaɗai kawai. Yau auren mu kusan sati nawa kenan. Kin bar ni gaba ɗaya bana ƙaiƙaye miki inda yake miki ƙaiƙayi. Na tabbatar da cewa kina da buƙatar namiji ke ma a rayuwanki, amma me yasa gaba ɗaya kike ja min ra'ayi ne? Ke kin san cewa ina yin ki sosai, ko ba haka ba? Don Allah ki bani hakkina. Gaskiya ni ba zan baka hakkinka a yanzu ba. Gaskiya ka bari sai zuwa wani lokaci. Abdul bai san lokacin da ya jawo wannan yarinyar ya matse ta a ƙirjin shi ba. Tana shure-shure, tana sambe-sambe akan tana da buƙatan ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, amma ina, shi bai ma ji ta ba, sannan bai ma kula da cewa za ta iya ƙwacewa a hannunsa ba. Duk da kayan da yake jikinta, kawai shi iya abin da ya yi kawai shi ne zare mata ɗan ƙaramin wando da yake jikinta ya yi. Fantin ma jan shi kawai ya yi, ya cire iya sawu ɗaya, ya saita ƙasanta kawai, bai ma tsaya wani romantic ɗinta ko wani kama nono ko wani abun nan ba. Kawai sandan girmansa ya saita, wato zalmalolonsa kenan. Ita kaɗai ya saita kawai a ƙasanta, ya fara shiganta, a hankali hankali yake shiganta. Sai da ya tabbatar da cewa ya fara shiga har ya kai rabi, amma sai ya ji abun ba zai shiga ba. A hankali ya fara ɗan zarewa, ran shi a ɓace, kamo ta ya jawo ta, ya miƙa hannunsa da ƙyar sai da ya kai kan santa tebur. Hannunsa ya sa ya ɗauko wani basilin ya shafa a hannunsa, ya zo ya shafa a kan zalmalolonsa. A take tsantsi ya kama zalmalolonsa. A karo na biyu ya ƙara zuwa zai shige ta. Ai a take kawai ya ji abun ya fara shiga sosai ba kamar da ba. Aiko yana shiga, da ƙarfi ya shiga, sai ka ji wani ƙuuu, aiko ya shige wurun. Yana shigewa ko ta yi wani ƙaran gaske, ƙaran da sai da shi ma kanshi hankalin shi ya tashi. Gaba ɗaya ya rikice da jin wannan ƙaran da ta yin ɗin. Ya so a ce ya ɗaga ta, amma ina, gaba ɗaya sha'awan shi da zalamansa sun riga sun tattara a waje ɗaya. Ji yake kawai idan ba samu ya shiga yarinyar nan ba, ba lallai ba ne ya samu yadda yake so. Shi ya sa ma bai ma kula da ita ba, bai ma kula da tana cikin wani hali ba ne. Ya ci gaba da auna mata zalmalolonsa kawai yadda yake da buƙata, yana kara mata gwatso yadda yake so. Wutsiya kawai yake buga mata sosai babu laifi. Har da wani shishiɗa yake yana buga mata wutsiyansa, yana buga mata, yana gwatso. Yana sa mata albarka sosai matuƙa gaya, yana yin abubuwan da yake da buƙata tattare da ita, yana haƙe mata. Wutsiya kan ta sha zalmalolo sosai babu laifi. Ta sha har ta suma, amma ina, Abdallah ma bai san cewa ta suma ba. Kawai buga mata zalmalolo yake, yana ƙara haƙe mata, ƙara kara mata gwatso yake sosai yadda yake so. Sai da ya yi iya abin da zai yi, ya yi mai isarsa. Ita kuma tun tana kuka tana magiya, ina, har ta riga ta sume ma bai ma san cewa ta suma ba. Sai da ya yi iya mai isarsa, ya yi ruwa ya kai uku zuwa huɗu. Sannan ya ɗaga ta ya koma gefe yana mai da numfashi. Kwanciya ya yi tamkar wani wanda ya yi aikin gila. Ya kwanta yana kallon sama yana ajiyan zuciya. Ita ko Na'ima ko motsin kirki ba ta yi saboda ta riga ta suma. Ta ji canji ba kamar yadda take ji a baya ba. Wannan kenan. Hajiya Balkisu ko tana nan da ita da su Halimatunta suna ta faman sheƙe ayansu. Babu laifi, su Halimatu sun kai ta bango sosai, sun ba ta nishaɗi, sun ba ta farin ciki sosai yadda ya kamata. Wannan kenan. A hankali bayan Jabir ya gama da Shamsiyya, duk wani ilahirin jin daɗin rayuwar duniya ya gama samu a tattare da ita. Wannan kenan. Kwanciya yayi a gefe yana mai da numfashinsa shi ma, tun da an riga an gama aiki. Can ya yi kwanciya ya kai na tsawon minti 30 kafin nan ya faɗa toilet, shi da Shamsiyya suka yi wanka. Suka dawo suka zo suka kwanta abinsu. Washe gari da safe Jabir ya yi wankansa na biyu, ya yi kwalliya sosai, ya ce zai wuce ofis. Hajiya ta ce, to shi kenan, sai ka dawo, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a, sannan kuma Allah ya ba da abin da aka je nema. Wannan kenan. Yana zuwa ofis kuwa, zuwan shi ya je daga ƙafan dama saboda ya samu wasu wanda suka kawo masa haɗin gwiwar masana'anta. Sun kawo ko an sa musu hannu, sannan an ba shi contract, aƙalla ƙasar contract ɗin a bai yi ba zai kai miliyan 800 ko da 50 hakan nan.
Bayan sun yi canjin number kenan, an ba shi deposit na miliyan 680 akan cewa in ya ƙarisa da a ba shi sauran kuɗin aikin nasa. Ya yi godiya sosai, ya gwada musu cewa ya ji daɗi. Wannan kenan. Gefen Abdallah kuwa, bayan ya dawo hayyacinsa kenan, ya ɗan ja a jikin shi a hankali ya koma kan Na'imansa. Ya kalla ai har yanzu tana sume bata farka ba, ya ce, "Ah, daman yarinyar nan suma ta yi ne." Ajiyan zuciya ya sauke a hankali, cacumanta ya yi, bai ajiye ta a ko ina ba sai a cikin bahon wanka. A nan ya taya ta ya gasa mata ƙasanta sai da ya gasu sosai yadda ya kamata. Kafin nan ya mata wankan tsarki, ya mata wanka gaba ɗaya, ya zo ya kwantar da ita. Saboda tafiya wannan ma ba ta iya yi, balle ace ta tsaya ta yi sallah. Don ba ta ma cikin hayyacinta yadda ya kamata, sallah zai iya ba ta wahala a wannan yanayin da take cikin ɗin. Hakan ne ya sa shi ma bai damu ba, ya kwantar da ita a kan kujera mai three seater. Dawowa ya ɗauki zanin gadon ya tafi da shi, ya je ya sa shi a washing machine ya kunna ya abun da ya kamata. Ɗaukan wani zanin gadon ya zo ya ƙara shimfiɗawa abunsa a kan gadon ɗin. A hankali ya koma falo ya ɗauko ta ya zo ya dire ta a kan gadon ɗin ya shimfiɗe ta. Shi ma kwanciya ya yi a gefe yana mai da numfashi yana ƙare ma ilahirin suran jikinta kallo. Albarka yake sa mata a kanta duk da cewa tana bacci, amma yana sa mata albarkan cewa Allah ya mata albarka, Allah ba ta abin da take so duniya da lahira, sannan Allah ya ba ta gidan aljanna. Saboda babu laifi ta ba shi kwanciyar hankali, ta ba shi nishaɗi sosai yadda ya kamata. Ta sa shi a cikin ƙoraman jin daɗin rayuwa. Ba abin da zai iya gaya mata a yanzu sai dai kawai ya ce Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan kenan. Wasu matasan samaruka ne guda biyu wanda aƙalla a ƙasara za su iya kaiwa shekara 30 30 a duniya. Suna tafiya a motansu, suna hiransu na duniya, hiran jin daɗi. Kana ganin su ka san cewa abokai ne, sannan kana ganin su ka san cewa kuɗi ya ratsa su, babu laifi. Umar ne ya ce ma Ibrahim, "Ni mutumina akwai wata yarinyar da fa na gani, maganan gaskiya yarinyar nan ta yi mini." Ya ce, "Wacce kenan?" "Eh wallahi wata yarinya ne, yarinyar nan babu laifi ta yi min sosai yadda ya kamata. Amma me sunanta? Kuma sannan tana wani unguwa ne?" "Tana unguwanku ne." Umar kenan yake gaya ma Ibrahim. Ibrahim ya ce, "Yarinya kuma? Amma budurwa ce ko kuma bazawara?" "A'a, ina ga bazawara ce." "Bazawara kuma? Kai kuma me za ka yi da bazawara?" "A'a, ka ga don Allah ni bana son haka. Yarinyar nan ni ta yi mini wallahi sosai matuƙa. Saboda ni ana ce mata wai waye ne? Wai meye ne sunanta ne? Bahijja. Oh Bahijja, Bahijja 'yar gidan Malam Sani? Eh ƙwarai ƙwarai ina ga dai ita ce." Ibrahim ya ce, "Umar, yarinyar nan ina raba ka, ba ruwanka da ita." "Kamar ya ba ruwana da ita?" "Yarinyar nan fa ana zargin cewa harija ce. Wallahi ana zargin cewa tana da zurfin ƙasa." "Me kuma zurfin ƙasa?" "To zurfin gindi." "A'a don Allah." "Allah kuwa? A'a ƙarya ne. Wannan sheri ne kawai. Kai." To, ni dai ina baka shawara. Wallahi tallahi yarinyar nan ta fi ƙarfinka. Saboda yarinyar nan ana zargin cewa ta yi aure aƙalla a ƙasara zai kai aure shida zuwa bakwai. Saboda ana zargin cewa duk wanda ta aure sa wallahi baya kai mata geji saboda zurfin da take da shi. Kaga kai kuma ba wani jarumi ba ne kai can. Kar ka auri yarinyar nan a zo a samu matsala. "A'a, ni gaskiya yarinyar nan ta yi mini. Saboda haka daga nan kawai juya da motar nan mu je." "A'a gaskiya ba zan je ba." "A kan me ba za ka je ba?" "A kan me? Ina son abu kace ba za ka je ba? Wallahi sai mun je." "Shikenan, ba sai ka walle ba, za mu je. Amma dai ni ina baka shawari Ibrahim, Umar, kar ka je, ni sai na je, sai na je." "Shikenan mu je." Wannan kenan. Ai ba su zame ko ina ba sai anguwansu Huwaila. Suna zuwa ko suka yi parking na motansu. Suka samu wani yaro ɗan ƙarami suka ce, "Da Allah je gidan nan ka ce ana kiran Huwaila ko." Ta ce to shikenan.
Shigansa ke da wuya kuwa sai ga wata yarinya matashiya dirarriya wanda aƙalla a ƙasa da shekaru 23 kan zuwa da huɗu za ta kai a duniya. Ta fito tana wani rangaji, tana wani karairaya, tana wani caccanja kala, tana wani ciccin magani hakan nan. Ta fito, Ibrahim na ganin ta ya ce, "Wow, gaskiya ne, yarinyar nan ta haɗu sosai. Yarinyar nan ta tafi da imani na sosai, babu laifi. Haba wannan yarinya ka ce min wai wa ya mutu ya dawo. Shikenan, babu damuwa, ni dai ka san na gaya maka. Sannan kuma duk abin da ya biyo baya babu ruwana. Eh, na yarda babu ruwan kan ɗin ka je ɗan sheri. A'a, ba damuwa, shikenan." A hankali ta ƙaraso jikin motar nasu ta yi sallama a bakinta. Ibrahim ya ce, "Sannunki ko 'yan mata, ya gida?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya jin daɗi, ya kwana biyu?" A lafiya ƙalau alhamdulillah. Dama ni ne na tura in ce a kira min ke. Ok, Allah sarki. To, amma kuma da ka shigo cikin gida ai saboda nan waje ne. Eh to wai dama so nake ki shigo mota domin muyi maganan mu. A'a, to ai na kalla ga abokinka a motar ɗin. Shi yasa in ce ka shigo cikin gida muyi magana. A'a, in ji Umar kenan. Ya ce kun ga in dai zama na zai takura muku saboda ga nan ki motar ne, in ka gama ka same ni, ni bari in je na hau mashin kawai in tafi gida. Ha, abokina ka tsaya mana. A'a, babu komai wallahi, gashi kawai ku zo. Ibrahim na kiran Umar ya ce, "A'a, baran dawo ba wallahi, sai ka dawo, in ka dawo kawai ka kira ni a waya." Wannan kenan. Bayan Umar ya tafi ya bar Ibrahim da Huwaila a tsaye a jikin mota. Ta ce, "To ai da mun shiga cikin mota mun yi maganar namu, ai ina ga kamar hakan zai fi." Eh to gaskiya ne, babu laifi. Shiga motan suka yi, shiga motan ke da wuya. Ibrahim ya juyo yana ƙare ma Huwaila kallo sama da ƙasa ya ce, "Gaskiya ne, yanzu hakan kin nan ke bazawara ce?" Huwaila ta ɗan nisa kaɗan ta ce, "Ni bazawara ce mana, me ka gani?" To ai na kalle ki ne kyakkyawa dirarriya ajin farko, son kowa ƙin wanda ya sa, amma ce a hakan ɗin wai ke bazawara ce? To ni bazawara ce mana, ai ka san ba kowa ba ne yake gane abu mai kyau. Gaskiya ne, babu laifi. Ita ma juyowa ta yi tana fuskantar shi ma kuma yana fuskanta, suna ƙare wa junansu kallo. A hankali ta ɗauki hannunta mai tarin albarka ta ɗora shi a kafaɗan Ibrahim. Ibrahim ajiyar zuciya ya sauke saboda ya ji hannunta mai laushi ga kuma wani kala ya taɓa masa jiki. Wani yar wani zuyi ya ji a jikinsa ya ce, "Gaskiya ne 'yan mata, irin wannan soyayya haka tun kafin na furta miki abin daga cikin zuciyata har kin fara bani kanki." Ta ce, "Ai na san tatsuniyar gizo ba zai wuce na ƙoƙi ba. Na san cewa za ka ce kana so na ne, kuma kana zuwa kallo ɗaya na maka na ji cewa ka kwanta min a cikin birnin zuciyata. Gaskiya ne, na gode sosai da in samu wannan karramawa ɗin a wajenki. Gaskiya ne, babu laifi." A hankali ta zare hannunta daga kafaɗansa ta ɗora a kan wandonsa saitin kan zalmalolonsa. A take zalmalolonsa ya biyo hannunta ya tashi gallin gal ya tsaya yana ta faman shawagi a cikin wando. Aiko tana ganin zalmalolonsa ya tashi ta zura hannunta a cikin wandonsa. Hannunta bai zame ko ina ba sai tsakanin 'ya'yan marainansa. Aiko cika hannunta ta yi da 'ya'yan gwalaƙinsa, wato two ball ɗinsa kenan. Tana gogan hannunta kuwa da zalmalolonsa. Wani kallo ya mata da gefe ta ce, "Kai ma za ka iya kama nawa ai." A hankali Ibrahim ya soka hannunsa a cikin riganta ta ƙasa. Hannunsa bai zame a kan ko ina ba sai a kan nonuwanta guda biyu wanda suke tsaye shallin kar. Kana jin su ma ba za ka ce ta yi aure har shida zuwa bakwai ba. Limshe idonsa yayi ya ce, "Wow, gaskiya ne wannan irin albarkatu haka, gaskiya ne ni kan ina aure ki ko me zai faru gaskiya ba zan sake ki ba." Ta ce, "Gaskiya ne, na gode sosai da wannan halacci da za ka yi mini." Ya ce, "Ai tukunna ma, ai sai na aure ki ma tukunna za ki san cewa zan yi miki halacci." A hankali take laluɓan 'ya'yan marainansa ta kai hannunta ta dawo da shi kan yankan kaciyan sannan ta ɗan murza ya ce, "Ah, wayyo, ah, wayyo Allah, ah." Ita ma ko a hankali Ibrahim ya murza mata kan nonuwanta da hannunsa, yana murza ta ce, "Wash. Ah, wash, ah. Wayyo Allah. Ah." Ƙara turo masa ta yi ƙirjinta ta ce, "Wayyo Allah sarki." Duka duka ni ma a nan zan dakata.